Za ku saurari ci gaban sharshin fim ɗin nan mai suna Clash of Titans, wanda na yi masa laƙabi da Babban Goro. Ku danna mana subscribe idan har ba ku danna. A daidai lokacin da sauran sojojin ke yin murnar nasarar da suka samu, sai ga wasu sojojin a guje, yayin da wasu kunamin suka fito daga bayan tsaunukan suka kewaye tawagar, ba ta inda za su tsere. Suna ƙoƙarin kai musu hari, sai ga wani ya dakatar da su ta hanyar sihiri. Nan da nan sai Draco ya gane cewa Ahe John ne, shugaban wasu aljanu abokan gaba da suka taɓa yin yaƙi da su shekaru da yawa da suka wuce. Amma Perseus yana kokwanton yarda da su duk da sun hana kunamin cutar da su. Bugu da ƙari, aljanun suna sarrafa manyan kunamin ta hanyar mayar da su abubuwan sufuri. Cikin gaggawa wasu daga cikin sojojin suka yanke shawarar amincewa da John, domin wannan ita kaɗai ce hanyar tafiya. A ƙoƙarinsu na nemo yadda za su daƙile harin Kraken da kuma kusufin. Ta hanyar amfani da manyan kunamin, duk ɓangare biyun sun samu damar yin tafiya a Saharar ba tare da wahala ba cikin sauƙi. Daga ƙarshe sun samu isa cikin lambun Stygian, gida ga shaiɗanun mayun masu haɗari. Daga nan suka sauka, dukkaninsu suka fara hawa wani dogon tsauni. Dare ya fara cin musu, amma sun kai ga ƙololuwar kan dutsen. Yayin da suke tafiya a hankali zuwa tsakiya, ba da jimawa ba sai ga wasu halittu masu ban tsoro guda uku marasa idanu sun bayyana a gabansu, sannan mayun sun sanar da su ainihin abin da ya kawo su gurinsu. Mayun sun nemi da su biya su in har suna so su sanar da su maganin matsalarsu. Sai suka fara yi wa sojojin barazana, amma Perseus ya yi nasarar ƙwace idanun nasu ƙwaya ɗaya. Sai ya yi musu barazanar zai lalata idanun in har ba su sanar da su yadda za a iya kashe Kraken ba tare da wata matsala ba. Saboda ba su da wani zaɓi, sai suka sanar da su cewa iya Madusa ce kawai za ta iya kashe Kraken, domin kallonta ne ke iya juya duk wani abu ya koma zuwa dutse. Ya gamsu da amsar, sai Perseus ya jefar musu da idon a ƙasa. Sannan ya juya za su tafi, sai mayun suka gaya masa cewa dole ne zai mutu a wannan tafiyar. Bayan sun ji wannan magana mara daɗi, da yawa daga cikin sojojin sun yanke shawarar cewa ya haƙura ya zauna, ya bar iya sojojin da sarkin aljanun su tafi, saboda jagoran aljanun yana so ya ɗauki fansa akan allolin domin sun nutsar masa da mutanensa a cikin Sahara. A lokacin da Perseus yake sakowa daga kan tsaunin, ya fuskanci cewa wani mutum yana biye da shi. Lokacin da ya tunkare shi, sai ya gane cewa ba kowa bane face Zeus. Ya gaya wa Perseus cewa ba zai ci nasara akan Kraken ba, bare ya ɗauki fansa akan Hades. Haka ya tabbatar masa cewa da abin da mayu suka faɗa gaskiya ne. Sai dai Zeus yana so ya samarwa da ɗan nasa kariya, domin yana so ya rayu ya kasance tare da sauran allolin. Amma Perseus ya ƙi ya zaɓi cewa ya rayu, ya fi son ya mutu a matsayin mutum. Shi kuma Zeus baya so ya ga ɗan nasa ya gaza akan ƙudurinsa. Shi ne ya bashi kyautar wani kuɗi na zinare domin ya yi amfani da shi a tafiya zuwa tsibirin na Madusa, domin akwai gurin da yake buƙatar biyan kuɗi mai yawa kafin su wuce. Bayan sun fita daga Sahara, a ƙarshe sojojin sun isa zuwa wani ƙaton kogo wanda yake a wani ɓangare na doron ƙasa, inda wani kogin fatalwa yake a lulluɓe da hazo. Ya bayyana a gabansu, sai Perseus ya fitar da kuɗin zinaren da mahaifinsa ya bashi. Sai aljanin ya jefa shi cikin ruwan, sannan ya fara rera wani karatun sihiri a ƙoƙarinsa na bada cin hanci ga ɓoyayyun halittar da suke gurin, don su kawo musu jirgin da zai kai su zuwa duniyar ƙasa. Ba jimawa sai ga wasu fatalu da yawa daga cikin ruwan sun jawo wani ƙaton jirgin ruwa zuwa gare su. Sannan fatalwar ya yi musu barka da zuwa, duk sojojin suka ga cikin jirgin suka tafi, don a tsallakar da su kogin da ke cike da narkakken dutse wanda ya samo asali daga doron ƙasa, wanda ake kira da suna Ko. Bayan wani lokaci mutanen suka fara ganin sarari yayin da suka isa gurin da suka nufa. Sojojin sun ci gaba da tafiya a cikin wani fili mai duwatsu. Daga ƙarshe suka isa zuwa ƙofar bakin kogon na Madusa, inda maza ne kawai suke iya shiga. Wanda hakan ya sa sun bar Ayo a waje don ta jira dawowar jaruman. Sun shiga cikin kogon na Madusa wanda yake zagaye da narkakken dutse da kuma tarin mutum-mutuman mazajen da ta daskarar. Don rage musu ƙarfin gwiwa, sai suka fara jin dariyar wata mace daga nesa, amma sun gane cewa muguwar tana kusa. Kwatsam sai aka fara harbo musu wasu kibbau masu yawa, wanda hakan ya haifar wa wasu daga cikin sojojin fadawa cikin narkakken dutsen. Shi kuma Perseus ya yi nasarar riƙewa har ya taimaki aljani John daga fadawa ƙasa. Draco ya umarci wani sojansa da su bi bayan Madusa domin su ankaro ta. Shi kuma Perseus ya yi nasarar ceto kansa tare da aljani John. Su kuma sojojin guda biyu suna yin iya bakin ƙoƙarinsu don gujewa haɗa ido da Madusa yayin da suke farautar ta. Amma kafin ka ce mai tame da su butun-butumai wanda suka faɗo ƙasa suka kakkarye. Shi kuma Perseus da aljanin sun ruga da gudu a ƙoƙarinsu na kaucewa harbin kibiyoyin Madusa a yayin da suka laɓe, ita kuma tana neman su. Sai Perseus ya ce da aljanin ya jira shi, shi kuma zai tsokane ta su fita fili. Ya fita da gudu, hakan ya sa Madusa ta bi shi. Perseus ya ci gaba da gocewa harbinta a yayin da Draco yake bibiyarsa ta sama yana jira ta zo daidai inda ya shirya. Daga ƙarshe jarumin ya bi da ita ta inda aljani John yake, yayin da ya kuskure wajen sare mata kai. Cikin sauri ta yi amfani da jelarta ta naɗe shi. Ta yi ƙoƙarin ta daskarar da shi, amma abin mamaki hakan bai yiwu ba. Sai aljanin ya fara yi wa Madusa dariya, domin ya gama yanke shawarar tarwatsa kansa, wanda ya haifar da wata babbar fashewa da ta shafi Madusa har ta kai ga Perseus. Kafin Madusa ta gama farfadowa, sai ga Draco ya bayyana daga sama. Ya yi tsalle kan wani dutse mai tsini da yake saman kogon, ya faɗo mata shi akan jela.
Wanda shi ma ta juyo cikin fushi ta mai da shi butun-butumi.
Wanda kafin ta jiyo, Perseus ya gama shiryawa domin shi kaɗai ne ya rage.
Hakan ya ba wa Perseus damar yin amfani da garkuwarsa gudun kar ya haɗa ido da ita. Sai ta yi yunƙurin kai masa hari, wanda hakan ya ba shi damar sare kan Medusa, amma idonsa yana rufe.
A ƙarshe ya samu nasarar sare mata kai, wanda shi kuma gangan jikinta yake ta wutsilniya a ƙasa, wanda ya faɗa cikin kogin narkakken dutsen.
Perseus ne kaɗai kawai ya samu nasarar fitowa daga cikin kogon a raye, ɗauke da kan Medusa. Kwatsam sai ya ga Acrisius ya soka wa Ayo wuƙa ta baya, sannan ya yi jifa da ita kamar wata 'yar tsana. Ganin haka, jarumin ya tunkari Acrisius cikin matsanancin fushi don ɗaukar fansar abokiyarsa, amma nan da nan abokin gabar ya buge shi ƙasa. Perseus ya yi ƙoƙarin ramawa har ya yi nasarar caka masa wuƙa a ƙafa. Amma da yake ya fi shi ƙarfi, shine ya yi fatali da shi. Ganin abokiyar tasa kwance a ƙasa ta kusa mutuwa, shine ya yanke shawarar yin amfani da sirtaccen makamin da Zeus ya bashi. Ya yi tsalle ya yanki abokin gabar tasa da shi. Nan take nasara ta koma gare shi, yayin da a ƙarshe sokawa Acrisius wuƙa a ciki, wanda hakan ya sa shi rikida zuwa mutum, sannan ya faɗa a ƙasa. Cikin sauri Perseus ya dawo gurin Ayo domin ya cece ta. Amma ta gaya masa ya tafi ya je ya hana Kraken cutar da mutanen birnin Argos kafin faruwar kusufin. Ayo ta tabbatar masa da cewa komai zai koma daidai. Daga nan ta ɓace ta zama ƙura. Bai gama alhinin mutuwarsa ba sai ga Pegasus ya nufo shi daga sama domin tafiya zuwa birnin Argos kafin Kraken ya rushe birnin. Yayin da kusufin ya fara afkuwa, sai tekun ta fara buɗewa tana sakin wasu jeloli a cikin ruwan suna ketowa zuwa birnin, tare da haifar da manya-manyan igiyoyin ruwa a cikin tekun. A yayin da mutanen birnin suka tabbatar da cewa dodon yana zuwa, shine suka ɗaure gimbiyar a jikin wani ƙarfe a matsayin sadaukarwa ga dodon domin jama'ar birnin su tsira. Sai ga manyan jelolin sun fara harbowa daga cikin ruwa suna farfasa birnin, suna lalata komai akan hanya yayin da mutane ke gudu domin tsira da rayuwarsu. Can kuma cikin fadar da ke Olympus, saboda ƙarfin girgiza ya sa ta fara rugujewa.
A nan ne Hades yake tabbatarwa da Zeus cewa ya yi wa allolin dabara ne domin su bashi ƙarfi na musamman.
Tunda sun ƙirƙiri Kraken ne daga jikinsa, a yayin da duk ta'adin da zai yi ƙarfinsa yake ƙaruwa, su kuma na sauran allolin yake raguwa. A can ɗaya ɓangaren kuma Perseus ya ƙaraso birnin na Argos a yunƙurinsa na kashe babban dodon mai suna Kraken. Ganin haka Hades ya bayyana, ya rikida ya koma zuwa wasu tsuntsaye masu yawa a yunƙurinsa na tsaye da shi domin kare daƙile harin na Kraken.
Kafin ya farga sun ƙwace kan na Medusa daga hannunsa yayin da ya bi su domin ya karɓo shi. Ana haka tsuntsayen sun shigo da shi ta cikin gari, yayin da shi kuma Kraken ya ci gaba da kai mutane wanda basu ji ba basu gani ba.
Haka Perseus ya ci gaba da bibiyar tsuntsayen a ƙoƙarinsa na karɓo kayan na Medusa ya dawo hannunsa. Kwatsam sai ga Kraken ya keto daga cikin tekun ya bayyana ƙaton jikinsa a fili. Ya buɗe ƙaton bakinsa yana gunji a fili ga jama'ar na birnin Argos, yayin da gimbiyar ta fara kuka ganin yadda girman dodon yake.
Perseus ya ci gaba da bin tsuntsun a yayin da ya yi nasarar kuɓuta daga harin Kraken. Daga nan Perseus ya yi tsallo daga kan Pegasus ya faɗo akan tsuntsun da ya ɗauke kan na Medusa. A yayin da dukkaninsu su biyun suka faɗo a cikin wani gini wanda yake kusa da inda gimbiyar ta birnin Argos take a ɗaure. A daidai lokacin da Kraken ya buɗe wawan bakinsa yana yunƙurin yi wa gimbiyar ta birnin Argos haɗiya ɗaya halaka ta. Sai ga Perseus a guje ɗauke da kan na Medusa wanda ya nuna wa Kraken ɗin cikin wani ɗan ƙaramin lokaci ya fara daskarewa. Haka dodon ya ci gaba da gunji cikin baƙin ciki yayin da dukkanin jikinsa ya fara daskarewa.
Sannan ya fara kakkarewa, wanda hakan ya jawo faɗowar hannunsa kan wani gini wanda mutane suke ƙarƙashi.
Andromeda ta faɗo ƙasan tekun a cikin ruwa a daidai lokacin da dodon yake farfashewa yake tunjuma a cikin tekun. Ba zato ba tsammani sai ga Hades ya bayyana a gaban Perseus a yunƙurinsa na ɗaukar fansar kashe masa dodonsa da ya yi.
Amma Perseus ya yi amfani da sirtaccen makamin nasa ya ɗauko hasken walƙiya daga sama ya jefi Hades da ita, wanda ya jefa shi zuwa duniyar ƙasa. A yunƙurinsa na ceto gimbiyar ta birnin Argos ya yi tsalle ya faɗa a cikin tekun. A ƙarshe ya yi nasarar kamo hannunta wanda ya ceci rayuwarta daga nitsewa a cikin tekun, yayin da suka samu kansu a can wata gaba ta tekun cikin ƙoshin lafiya. Saboda ya ceci rayuwarta ta nemi da ya aure ta, amma Perseus ya ƙi, saboda baya son ya kasance sarki a rayuwarsa ta nan gaba. Bayan ya danka gimbiyar a hannun mutanen na birnin Argos, Perseus ya samu ziyarta daga Zeus. Shugaban allolin ya yi wa ɗan nasa kyauta saboda ya ceci rayuwar allolin baki ɗaya ta hanyar dawo masa da rayuwar Ayo, domin ya riga da ya san cewa ita ce matar da yake so ya rayu da ita. A nan muka kawo ƙarshen sharshin fim ɗin na mai suna Clash of Titans, wanda na yi masa laƙabi da Babban Goro. Ku danna mana subscribe in har ba ku danna ba.